Ya za ku ga duk ƙasa ana laihi, amma idan an yi shi a Saudiya, to su sun samu goron talla kenan. Yanzu akwai ƙasar da, kamar in ka ɗauka Turkiya, 'yan Ikhwan ba ƙasar da suke kambamawa kamar Turkiya. Amma yanzu dan Allah, mumini mai imani da adalci a babin addini da aƙida da tauhidi yana kwatanta Saudiya da Turkiya? Amma zaka ga da shugaban Turkiya yayi wani abu, za ga sun ɗaga shi kan faranti, ce mishi suke ma khalifatul muslimina. Ga ƙasar da kowa ya sani, ba mu cewa babu kurakurai, ba mu cewa babu laihi, ba mu cewa babu kuskure, amma dai afdalul mawjudi ala wajhil ard a ɓangaren sunna ita ce ƙasar Saudiya. Amma sai gabe 'yan Ikhwan na sukar Saudiya. Wannan daga cikin wanda suka yi kowa kware lalata Saudiya ko 'yan Ikhwan. Wai baka ga abun mamaki, mutum na rayuwa a Ghana yana ma Saudiya raddi. Kana rayuwa a Ghana amma kana ma Saudiya raddi. An yi tabarruji a Saudiya, yanzu wanda ke Ghana yana cewa akwai tabarruji Saudiya. Haƙuka an tastahiya, ya kamata ka shi kunya ne. Ba muna cewa abinda duk aka yi Saudiya ko kuskure bane daidai ne. A kuskure kowa ya yi shi kuskure, shugaba ne, ƙasa ce, gwamnati ne, kowa ne, an fahimta. Amma dai wanda ya ɗara kowa ana sukar shi, an ƙyale waɗanda ya yi wannan, hankali bai karɓar shi. Kamar yanzu misali, idan aka samu wani shugaba ko minista ko amiri a Saudiya ya yi kuskure, to kai salafi, kai mutum na farko da za a turo mashi, to ai ga shugaban Saudiyan yayi kuskure. To ni daman na ce ma masumi ne, maka masumi bane. Sannan mu ba difa'i muke ga ashkhas, mu manhaji ne muke difa'i gare shi. Sannan ashkhas kamar shugabanni in sun yi kuskure, a aqidar mu akwai tsarin da Annabi ya bayar na sunna wanda ake ma shugaba nasiha da shi. To sai ga duk an tsallake wannan, sai mutum wani shugaba ya kuskure, sai ga har salafiyar yake bugewa. Alhali shugabanni daban, malamai daban, tahiya daban. Duk ƙoƙarin da shugaba yake yi wajen yada sunna da sauransu, yana yin kuskure, yana yin kuskure. Wannan tun zamanin khalifofi, zamanin Banu Umayya, Banu Abbas da sauransu, duk ƙoƙarin da suka yi ma addini, za ka samu cikin shugabannin akwai waɗanda ke aikata ababen da ba su da kyau. Amma wannan bai sa a ce an kahirtar da su ba, ko ba shugabannin musulmai ba ne, ko kuma ya zamanto a ɗora laihin su kan tire ana ta tallar shi.